الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مولانا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi mana sallama irin ta addinin Musulunci da fatan an waye gari lafiya ko kuma an wuni lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a karantawa ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akan makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka ku da isuwa.
Barka ka da insha Allah.
Alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan dai za ku biyo mu don jin abin da muke ɗauke da shi cikin wannan shiri ɗin kamar yadda kuka saba.
اللهم صل على محمد وآل محمد. عظم الله لكم الأجر يا شيعة، وننادي يا حسين يا أبا عبد الله، عظم الله لك الأجر يا رسول الله ويا أمير المؤمنين ويا فاطمة يا سيدتي نساء العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون.
To masu kallo, muna fatan dai ba a manta ba da shi maudu'i ɗin da muke tare da shi ko kuma wanda muka saba kawo muku a daidai wannan lokaci, shine maudu'i akan bayani akan wasu aurace-aurace da aka yi saɓani a kansu. Musamman mun shigo cikin bayani akan auren mutu'a, yadda malam ya yi bayani dalla-dalla kuma da hadafin shi wannan sanadiyyar da yasa aka halatta shi. Sannan abu na biyu wanda idan masu kallo ba su manta ba shine a zama da ya gabata malam ya ɗauko bayani dangane da wani aure waɗanda ake ce misi aure na misiyar. Saboda haka sai ya zama lokaci ya yi, za mu koma don jin ƙarin bayani dangane da shi wannan aure, shi ina ya samo asali da kuma sharuɗa ne ko kuma hukunce-hukuncen shi a wajen malaman Wahabiya. Saboda haka za mu koma wajen malam don ci gaba da bayani. Akar makalla, barka ku dai da isuwa.
Barka ka dai.
To akar makalla, dangane da wancan zama da ya gabata, kun yi bayani dangane da shi wannan aure na misiyar. To sai zama cewa dama bata bada ba ya zama cewa duk an bayyana abin da yake ɗauke da shi wannan aure da inda ya samu asali da kuma hukunce-hukunce a wajen shi wannan aure, ma'ana hukuncin shi a wajen malaman Wahabiya. Ban san ba ko me za ku ƙara a kai kafin ya zama mun yi gaba kenan insha Allah.
To. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To shi dai bayanin da muke yi kamar yadda kuka yi bayani shine cewa mun ɗauko zance ko kuma karatun namu dangane da ainihin aurace-aurace Waɗanda ya zamanto cewa al'ummar musulmi ko mu ce malaman musulunci sun yi saɓani akan ingancinsu ko rashin ingancinsu.
Haka ne.
Wannan kuma saɓanin da aka samu a bisa al'ada ya samo asali daga wasu riwayoyi da aka samu.
Haka ne.
Kamar yadda muka yi bayani tun farko cewa babu saɓani a tsakanin al'ummar musulmi cewa auren mutu'a aure ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma kafin nan aure ne wanda tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato tun zamanin jahiliya ake yin sa kaman aure na yau da kullun da aka saba.
Na'am.
Amma da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo, sai ya zamanto cewa an tabbatar da aure na yau da kullun da kuma aure na mutu'a da aka sani.
Na'am.
To bayan haka ne wannan ijma'i ne na al'umman musulmi cewa lallai lokacin manzon Allah an yi, sahabbai sun yi bayani cewa aure ne wanda aka yi shi zamanin manzon Allah, wanda da kamar yadda Ibnu Abbas yake faɗa sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Illa iyaka an wasu sun ce daga baya, wasu sun ce ai an shafe auren daga baya kuma haram, wato daga baya an haramta shi haramta ta har abada. Wasu kuma da yawa da suka tafi suma, wato wasu suma sun tafi akan cewa wannan aure to fa ba kamar yadda Allah ya halatta shi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya halatta shi, wannan halaccin yana nan har ila yawmil qiyamati, wato har yau auren mutu'a abu ne wanda yake halal. Waɗanda suka ce haramun ne sun wani lokacin su ce Annabi ya haramta, wani lokacin su ce Khalifa Umar dan Khattab ya haramta, wani lokacin su ce ijma'i.
Na'am.
Amma mun gani cewa idan ijma'i ne babu lallai, tunda an samu in ijma'in sahabbai ne, sahabbai hadda akal kamar su Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud, Imam Ali alaihi salam sun tafi akan cewa wannan aure na mutu'a yana nan halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyama.
Na'am. Na'am.
An samu wannan, kaga kenan babu ijma'in sahabbai. Idan kuma ijma'in tabi'ai ne, mun jima mun karanto da yawa daga cikin tabi'ai sun tafi akan halaccin nan na auren mutu'a.
Da fuqaha.
Mun ji haka tabi'i tabi'i na kai har ila yau na haza, wannan sabanin yana nan har yau. To amma abin da muke ta kuka a kansa cewa me zai sa idan malaman musulunci sun zo yin magana akan wannan abin da wasu sun ce an yi saɓani, amma da yawa idan za a yi magana kai tsaye mutane sai su ce wannan aure an haramta shi gaba ɗaya, haramci na har abada, banda Rafidawa, banda shi a ba wanda suke yin wannan aure.
To.
Sai ka ji an tashi a kowane irin yayi aka ɗebo zagi, cin mutunci, shi a fasikai ne, shi a fajirai ne, suna wani aure wai sunansa auren mutu'a. Wato tamkar babu, kamar abin ba shi da tushe a cikin musulunci.
Na'am, akramakallah.
To amma a hannu guda kuma ga hadafi, manufa da ta sa aka halatta auren mutu'a tun a farko, kamar yadda muka karanta littattafai a zaman da ya gabata, shine cewa sun waɗanda ruwayoyi wasu sun tabbatar da cewa an halatta auren mutu'a a gurare daban-daban. Wani lokacin an tafi yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta, ya halatta.
Yes.
Wasu suka ce suna halin tafiya an halatta, wasu suka ce a'a suna halin wato tsoron kada su fada haramun an halatta musu. Wato kaga abin da muke faɗa shine cewa shin waɗannan dalilai da suka sa aka halatta auren mutu'a a wancan lokacin a yanzu akwai su koko a yanzu ba a da wata buƙata, an daina yin tafiya, ba wani wanda yake tashi daga wani gari ya tafi wani gari, ba wani wanda yake yin balaguro.
Na'am. Akram.
Ka fahimci wannan?
Har yanzu akwai abu.
Shin yanzu ba a yaƙi? Abubuwa daban-daban.
To.
Don haka abinda muka faɗa shine makarantar Ahlul Bait qatibatan sun tafi akan cewa wannan aure na mutu'a halalun ne har ila yawmina haza, har ila yawmil qiyamati.
Na'am.
Auren mutu'a halalun ne, kamar yadda muka ji wasu riwayoyi da aka dangana su ga hadda akal aka dangana da Malik, wasu aka dangana da Ahmad bin Hanbal, wasu aka dangana da Zufar.
Ƙwarai.
Zufar ɗin nan ana cewa khalifa ne na Abu Hanifa, wanda shi ma wasu suna cewa matsayinsa ɗaya da Abu Hanifa wajen karatu, wasu suna cewa a'a, Abu Hanifa yana da sama da shi, amma dai halifan Abu Hanifa ne.
To.
Ala ayi halin dai muna so a ce babba ne daga cikin mazhaba ta Hanafiya, shi ma aka kawo ruwayoyi cewa ya tafi akan halaccin wannan aure.
Na'am akram. Eh. Aure.
To ala ayi halin idan muka tafi Da aka ƙi wannan aure ɗin, ga buƙatun dalilai da suka sa aka halatta wannan aure suna nan.
To.
Wannan buƙatun, wannan manufa da ta sa aka halatta aure na mutu'a tana nan.
To.
Don haka al'umma, kamar yadda yake a bisa tsari na musulunci, Allah Tabaraka wa ta'ala yake ta ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ta ba ma shafe wata aya ko mu mantar da ita face sai mun kawo wacce ta fi ta alkhairi ko mun kawo irinta.
Na'am akram.
Don haka idan ka ce aure na da'imi ai daman yana nan, a wato an shafe mutu'a da aure na da'imi, sai mu ce a'a, ai lokacin da ake mutu'a ɗin nan kuma akwai aure na da'imi.
Na'am akram. Mhm. Da Na'am akram.
Lokaci guda a zamanin manzo Allah suna nan da auren mutu'a kuma da menene, da aure na da'imi.
Mhm.
Don haka kaga babu zancen shafa juna.
Akram. Mhm.
To haka ne yasa wannan buƙata da ya zamanto cewa ba a kawo mutane khairan minha ba ko mithlaha, sai ya zamanto cewa mutane da irin nasu nema-neman abin da za su magance matsalar su, sai suka ƙirƙiri wani aure wandan auren da sunansa menene?
Mhm. Akramakallah. To.
Zawajul misyar, auren misyar.
Mhm. Mhm.
Mun faɗi, mun dogara da wani littafi, dai akwai, na faɗi akwai littafai da dama, amma shi saboda wannan littafin da muka dogara da shi littafi ne wanda yake na farko a Saudiya aka buga shi, kuma ya zamanto cewa wannan littafi ɗin har ma da sitam na wasu alƙalai, wato dai littafin a gwamnatance, a rasamance a Saudiya, sai ya zamanto cewa an sa hannu an karɓi wannan littafin, musamman irin tsanani na Saudiya da littafin ma da ba su yadda da shi ba, ba su yadda ka shigan musu da shi ƙasa ba, sakamakon ko ɗan ƙasar ko wanda ba ɗan ƙasar ba.
Eh. Mhm. Eh. Yana da sa hannu kenan. Na'am akram. Eh. Eh. Mhm.
To kaga irin wannan a wannan littafi ɗin mai suna Zawajul Misyar Dirasa Fiqhiyya wa Ijtima'iyya Naqdiyya.
Na'am akram.
Wannan littafi Zawajul Misyar na mun nuna shi ranar shirin da ya gabata, Dirasa Fiqhiyya wa Ijtima'iyya Naqdiyya.
Wanda kuka nuna wancan a zaman da. Na'am akram.
A cikin wannan littafi na Abdul Malik bin Yusuf bin Muhammad al-Mutlaq.
To. Mhm.
A cikin wannan littafi gashi nan inda aka buga shi a Saudiya ne, gashi nan Dar Ibn La'bun lin-Nashr wa Tawzi', a inda aka bi Saudi Arabia, gashi nan a rubuce, a kuma Riyadh ne aka buga shi wannan littafi ɗin.
Na'am akramakallah. Na'am akramakallah. Mhm. Cibiya kenan.
A cikin wannan littafin kamar yadda muka nuni hadda ainihin ga wani bayani nan wanda ya sitam kamar yabo ne, ya ce na duba wannan littafin gashi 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 kaza, na ga cewa eh ya dace da irin su makamantansu, gashi nan shine wanda ya alƙadi Dr.
Mhm. Mm.
Ibrahim bin Salih Al-Khudairi da kuma alƙadi bil Mahkamatul Kubra, alƙali ne na babbar kotu a cikin Riyadh.
Mhm. To.
Mun yi a cikin wannan littafi ya faɗa, maimaici ne wannan kafin mu ɗora.
Mhm. To.
Ya faɗi cewa a cikin shafi na ainihin shafi na nawa kenan a cikin wannan littafi ɗin, shafi na 86, ga shafin nan shafi na 86, afuwan shafi na 76.
Yale. 70. Mhm.
A cikin wannan littafi shafi na 76 yake yin bayani cewa laisa li hadha zawaji aslun fil fiqh.
Na'am.
Wannan aure ba shi da wani tushe a cikin fiqh.
To akram. Mhm.
Fa huwa ma'khudhun min al-waqi, kawai an gan shi ya faru ne sai aka ba shi suna a hakansa.
To.
Wal fuqaha'ul qudama lam yatatarraqu ilayhi.
Mm.
Fuqaha da suka gabata, tsofaffin fuqaha ba su yi maganar sa ba domin ba su san shi ba.
Mhm. To.
ولذلك فإن كثيرا من العلماء الآن يجتهد في وضع وصف له يتناسب مع صيغة السؤال التي يسأل بها عن هذا الزواج.
Mhm. Na'am.
Saboda ba shi da tushe a addini, ba aya ba riwaya, kowane malamin aka tambaye shi sai ya faɗi amsa daidai da irin tambayar da aka yi masa, ya yi ta'arifin wannan.
Okay. Mhm. To. Na'am.
Sun yi ta'arifofinsa.
Mm. Da yawa.
To a cikin ta'arifin kamar da ya shi bayan ya kawo ta'arifofin waɗannan auren da sauransu, ya zo ya yi ta'arifinsa cewa ta'arifin kwan gaba kwan baya.
Mhm. To.
Ya ce aure ne wanda ya cika sharuɗa na aure, amma kuma sai dai kaga wannan sai dai ɗin ita ce matsala.
To akram. Mhm. To. Eh. Mhm.
Kamar yadda muke cewa idan aure ne da aka saba wanda Allah da manzon Allah suka bar mana, to kaga bai kamata a yi wata togaciya ba kawai.
To. Eh, musallam ne.
Sai in kuma sabon aure ne kaga shikenan sai a bar shi.
Sabon aure ne. To ala ayyi halin yawwa, ala ayyi halin su da kansu suka ce wannan ba shi da wani tushe.
In mutu'a ce ko da'imi shikenan.
Mun duba ta'arifin cewa a ina auren nan ya samo asali a wajensu, ya yi bayanin cewa ga inda auren ya samo asali a cikin shafi na 78.
To.
Ga shi nan ya bayani ya ce a auren nan ya samo asali na misyar. Yake cewa nash'atu zawajil misyari wa intisharuhu al-mu'asir.
Na'am, akramakallah.
Ya ce ainihin tsoruwa faruwa ta shi wannan aure na misyar da yaduwarsa a wannan zamani.
To.
Yake cewa lam yamdi waqtun tawilun ala nash'ati wa zuhuri hadha an-naw' min az-zawaj bi hadhihi sura.
To.
Wani lokaci mai yawa bai shuɗe ba akan menene faruwa ta wannan aure da bayyanarsa da irin wannan sura da yake. Wani irin aure ne? Shine mutum ya auri mace, wato tun kafin ya auri mace sai a wajen auren sai ya zamanto cewa sun yarjejeniya da ita, kawai ita mijin take so.
To.
Wani haƙoƙin aure, ci da ciyarwa, ci da sha, tufatarwa, mazauni, menene, ba ta da lafiya ya ba ta magani, ya zama tana daga cikin matansa da zai raba musu kwana, ya zama yana zuwa gurinta ya kwana a wajenta, duk babu wannan. Kawai dai ita tana da miji, ran da ya ga dama ya zo shi kenan, ran da kuma bai zo ba dai yadda dai ta kasance kawai. Na'am.
Akramakallah, nan wurin akwai wani abu wanda masu kallo suna so su shi.
Na'am.
Shin ita budurwa ya za ta yi kenan?
To shine ai zai faɗa, zai zo ya faɗa. Yanzu muna faɗan meye dalilin samuwarsa shi wannan aure ɗin.
To. Na'am, akrama.
Shine sai zai faɗa, za mu ji.
Zai to babu laifi.
Yawwa, shi kenan yake cewa wannan aure ta ina ya faru? Yake cewa faqad urifa hadha zawaju bi hadha al-ism منذ عدة سنوات.
Na'am.
An san wannan aure da irin wannan suna a wasu shekaru da suka gabata.
To. Inna lillahi. To.
Amma wa qad zahara li awwali marra fi mantiqatil Qasim bil mamlakati al arabiyyah saudiyya.
Na'am, akrama.
Ya bayyana ne a wani yanki da ake ce masa al-Qasim a masarauta ta Saudiya. Yace thumma intashara hunaka fil mantiqa al-wusta, sannan sai ya yaɗu a yanki na tsakiya.
Ana ta samun.
Wa yabdu anna alladhi ibtada'a al-fikrata wasitu zawajin yud'a Fahadul Ghanim.
Na'am, akramakallah.
Wato ya ce wanda ya kirkiri wannan aure wani mutum ne mai sanadin aure, wani mutum ne mai dalilin aure.
To akrama.
An san dai mai dalilin aure ko irin mutane.
Na'am, akrama. Eh, ƙwarai.
Wato me ya sanadin wannan auren?
Akrama.
Ba Allah ne ya ce mu yi wannan auren ba.
Eh.
Me ya sanadin wannan auren?
Wannan.
Ba ruwaya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a irin wannan aure wani sunansa auren mizawajul misyar ba.
Ala san.
A wani mutum ne can, shi ba malami ba, shi ba ɗalibi ba, gashi nan shi mai sanadin, mai dalilin aure ne, mai sanadin aure ne.
Na'am, akrama. Ya. Akramakallah. Na'am. Ya ƙirƙiro shi.
Ya ƙirƙiri wannan aure. Da ya ƙirƙiri wannan aure, kullum ishkalin da muke faɗa shine to tun da bid'a ce wannan aure, to me wancan yaƙin da ake shiryawa da dukkan makaman da aka sani na a kafirta shi'a, a zindiƙantar da shi akan auren mutu'a da yake da asali, waccan ruwaya ta ce an soke a littattafan sunna, waccan ta ce ba a soke ba.
Akrama. Akrama. Eh. Eh. Ƙwarai.
Muka ce ga Ƙur'ani, ga ruwaya ingantacciya, waccan ruwaya da ta ce an soke auren mutu'a ba ta isa ta karo da aya da ruwaya ba, ga kuma aikin sahabbai wasu da dama da suka yi wannan aiki din, sun tafi akan halaccin auren mutu'a kamar Hibrul Umma Abdullahi dan Abbas.
Ƙwarai. Ga fi'ilar sahaba. Akrama. Na'am, akramakallah. Ƙwarai.
To amma idan an ce wancan kai tsaye an ce ƙaramin ne, shi kuma wannan aure meye matsayinku a kansa tunda bid'a ne shi kuma ba a ma san shi ba, ba shi da wani tushe a cikin addinin musulunci.
To. Eh. Su da kansu sun faɗi ma.
Su da kan suka faɗa wani ne mai dalilin aure, mai sanadin aure ya ƙirƙiri wannan aure.
Ya. Mai sanadi.
To
Kuma malamai suka karɓa.
kuma za mu ji, ai muna bi daki daki ne. Yanzu mun ji wannan auren ba shi da tushe, ba shi da tushe, ba shi da tushe.
Akramakallah. Na'am. To.
Da yake faɗa yake magana ga inda ya bayyana, shikenan ga wanda ya ainihin ƙirƙiri wannan aure, sai yake ta me yasa ya koma ga wannan aure, ce wa qad laja'a ilaihi litazwijin niswa allati fatahunna qitaru zawaji tabi'i.
To. Na'am.
Shi ya koma yana ya ƙirƙiri irin wannan auren ne.
Tausaya masa ne.
Ka san an ce wai tunda aikinsa ne ya sanadiyar aure, ya dalilin aure, sai wato cikin basirarsa sai ya ƙirƙiri wannan aure.
Akrama. Eh. Ya fahimta. Eh. Ya.
Ya ga mata nan waɗanda wato wai jirgin ƙasan aure, taragon aure ya tafi ya ba su, sun isa aure, suna da buƙatar aure, an girma an isa aure, aure kuma bai samu ba.
To. Akramakallah. Na'am. Mabuƙata suna da Allah, Allah. Bai samu ba. Ya Allah.
To ya za su yi?
Sai ya ce to dai sai ya gano hanyar da zai warware musu matsalolinsu.
Wannan Ga hali ga wancan nan.
Alhali ga Allah ya warware mana, manzon Allah ya warware mana, an jajirce an ce a koma a yi muraja'al hadisan nan mana, a koma a yi muraja'a, a duba rayuwar nan ta yau da kullum mana, a duba a kalli abin da idan basira.
Kenan kamar nan suna ne addini bai tare
Yawa yanzu yana nufin cewa an fada cikin matsala ne, saboda haka sai wannan ya koma ya kirkiri wannan aure. A ringa yi wa juna adalci dangane da abin da ya shafi al'amari na hukunci na addini. Idan kai mazhabarka baka kaza, ka ce a mazhabarka bai halatta wannan ba, amma bai nuna ka ce sai ka kafirta dan wata mazhaba ba, ko ka fasikantar da shi, ko ka zindiƙantar da shi. Idan yau ba Maliki ya zo ya fito ya ce duk ba Hanafe ba Hambale ba Shafi'e fasiki ne, zindiki, saboda yana da wani hukunci a aure wanda babu shi a Malikiya, wancan ma suka fito suka faɗa haka, rayuwar ya za ta kasance?
Eh, lalle
Amma mabiya makarantar Ahlul Baiti sai komai sai a ɗora abu babu dalili sai a daren musu.
Ya Allah. Bayan Allah.
A cikin dai shi wannan littafi, idan muka tafi a cikin shafi na 81, a wannan littafi shafi na 81 ya ƙara bayani, yake cewa asbabu nash'ati wa zuhuri zawajil misyar, dalilan da suka sa zawajul misyar ya samu kuma ya bayyana.
Akramakallah. To Ya samu tsirowa.
Eh, ya samu tsirowa. Menene ya farar da wannan aure? Waɗanne dalilai ne suka sa wannan aure ya faru? Mun yi bayani a can ruwayoyi da aka faɗa daga cikin dalilan da suka sa aka halatta auren mutu'a a wancan lokacin.
Na,
Ne magana dalilin shigowa wannan auren, maganar auren misyar, shin wannan buƙatar da Allah ya halatta ta sa Allah, buƙatun da suka sa Allah ya halatta auren mutu'a, shin yanzu babu su? Akwai su. Gashi dan da akwai su din ma sai aka ƙirƙiri wani aure daban.
Ƙwarai. Inna lillahi.
Kaga kenan ma nan sak min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithla ya tabbata. Anan menene yake cewa sanadi? Awwalan asbabun tata'allaqu bin nisa'i. Wa minha, ya ce daga cikin dalilan da suka sa auren misyar ya tsoro ya bayyana, ya ce na farko wasu sabubba ne da suke ta ɓangaren matan ne.
To Allah.
Waɗanne sabubba ne? Yake cewa as-sababul awwal unusatul mar'ati aw talaquha aw tarammuluha.
Ya Allah.
Ya ce na farko unusa, wato a ce ban sani ba, ana cewa mace ta yi juji, macen da ta isa aure, ya kai ya lokacin aurenta, ta isa a yi mata aure, sai ta daɗe shekara da shekaru, sa'annin ta tuntuna sun aure, wataƙila ma sun hayayyafa, wataƙila ma suna da jikoki, 'ya'yaye da dama, ko sun aurar da 'ya'ya, ita bata samu damar yin aure a lokacin da take lokacin ƙuruciyarta da balagata ta farko ba.
Za mu Allah. Kenan za mu iya cewa malam ta yi kwantai ke.
Yauwa, to ba na son ne amfani da irin waɗannan lafuza ɗin. Ala ayi halin bata samu yin aure da wutun da abin ba a hannunta ba ne, wala Allah wataƙila wasu kuma tana iya wa abin daga hannunsu ne, wannan ya zo suna ta lalibe, suna ta lalibe, sai su kori duk masoyansu na gaskiya, sai daga baya kuma sai kaga kuma babu na gaskiya din, sai a zauna haka, ko kuma ana ta neman sai an samu mai abin hannu ko wasu irin abubuwa da wannan.
Shiga da
Al'ayalin kuma menene dalili? Shine unusa, mace ta kai ta aure lokacin kuma bata samu mijin ba har shekaru suka ja, to ya za ce sai ta zauna ba ta da miji kenan? Yake cewa au talaquha, ko kuma macen ta yi auren amma mijinta ya sake ta, ko kuma a'a yanzu ta zama ba ta da miji, mutuwa yayi ne, ko ma wani dalili ne ya faru, yanzu dai ba ta da miji.
Akramakallah, ko yaƙi ne.
Ko yaƙi ne ya sa mijin ya mutu. A taƙaice dai akwai a bayanin ƙasa yake ta min ahammil asbabin lati addat ila wujudi zawajil misyar wa intisharihi huwa wujudu adadin kabirin minan nisa'i fil mujtama'at al islamiyya wa khassatan al khalijiyya.
Ya Allah.
Kaga yake cewa daga cikin dalilan abubuwan da suka sa zawajul misyari ya tsoro ya faru shine cewa mata sun fi yawa a cikin ƙasashen musulmi. Ba ma a ƙasashen musulmi ba, a duniya an ka kalla mafi yawancin ƙasashen duniya mata sun ninkin ba ninkin ɗin maza ne. Idan ka lissafa gida nan mace ɗaya, ɗaya, namiji biyu, uku, huɗu, to ƙarshen har zuwa 10 mata za ka lissafa. Adadin mata Ya fi yana da yawa akan adadin maza. Ya ce daga cikin abubuwan da suka farar da wannan aurace-auracen. Sannan menene bayan haka? Abubuwan da suka ƙara sa yawan mata shine na farko, a wajen haife-haifen ma adadin mata ya fi yawa. Sannan mace-macen a yaƙi can can kuma, ko miji ya mutu ya ban matansa, wasu abubuwa dai makamantan irin wannan da yawa, sai ka ji maza sukan mutuwa su bar matansu. Ya ce wannan adadin yawan mata da ya fi yawa a cikin ƙasashen musulmi, musamman a ƙasashen Khalij, wato duwal Khalij, al-Khalij al-Farisi da ake faɗa, shine zaka ga wato in ka kalli Kuwait, Imarat, UAE kenan, su Oman, su har Saudiya din, da kuma irin su Qatar da su Bahrain, waɗannan su ake cewa duwalul Khalij. To kaga yanzu wannan shi da yake ba Khaliji ne. Mu in muka komo Afirka, in muka komo ƙasashen mu ma haka ne.
Sosai.
A al'umma, ba ma cikin musulmin ba, da musulmin da waɗanda ba musulmin ba, adadin mata yana da yawa.
Haka yake.
A cikin zamantakewa ɗin da ake, adadin mata yana da yawa. Sannan ga abubuwa da dama. To waɗannan adadin mata da ya zama yana da yawa, yake faɗa, yake cewa wahiya, yake cewa walaƙad asbahatil unusa.
Na'am, akramakallah.
Na'am, yake cewa wa khasatan al-khalijiyya Balagna sinna zawaji wa lam yatazawwajna ba'du, sun isa aure amma ba a samu auren ba.
Na'am, akramakallah.
Aw tazawwajna wa faraqahunna al-azwaju, ko sun yi auren amma an rabu da mazajen, mazajen sun sake su, sun rabu da mazajen saboda mai limautin, ko dai mazajen sun mutu, aw talaqin, ko kuma mazajen sun sake su, aw nahwi zalika, ko ma wani abu, wani dalili dai ya sa sun rabu da mazajen su. Yace walaqad asbahat al-unusa zahiratan ijtima'iyatin mu'riqatan afrazatha al-hayatu al-mu'asira وهي تكبر وتتسع وتفرض نفسها على المجتمع كأمر واقع وخطير. Ya ce kaga wannan na rashin aure na matan da suka isa aure ya zama wani abu ne da ya bayyana a cikin al'umma gaba ɗaya, a cikin al'umma wanda rayuwa ta kawo wannan abin. Ya ce kuma wannan matsala ɗin ta yawan matan da ba su da aure tana ta yaɗuwa, tana ta girma, tana ta ƙaruwa. Yake cewa kai akwai wato lissafi da aka yi, ƙidaya da aka yi, da aka ƙididdiga aiki, wa qad zaharat ihsa'iyatun kabira hawla adad al-awanis fil buldani ammatan wa fil mamlakati al-arabiyyati as-saudiyyati khassatan. Yace an yi wata ƙidaya ta adadin matan da sun isa aure ba su da aure a ƙasashen duniya.
Ya Allah.
Yace musamman a Saudiya, idan ka ga yawan matan da suke sun isa auren babu auren, sun isa auren ba auren, ko kuma sun rabu da mazajen, ko dalilin mutuwa ko saki ko wani abu, adadin ya ce ya wuce hankali.
Sun kai na Allah. Inna lillahi.
Ya ce wannan yana daga shi daga cikin, yake cewa daga cikin abubuwan da ya janyo haka.
Da kai ne ya
Shi kuma yanzu ke yanzu matar da bata samu aure ba, da matar da ta rabu da mijinta, da matar da ko mijinta ya mutu, yanzu ita haka za ta zauna har abada kenan ba a aure ta ba.
Ya Allah.
A matsayinta na mutum tana da buƙatar auren nan, haka za ta rayu ba ta da miji? Ya ce wannan yana daga cikin dalilan da ya sa macen kawai sai ta ji ita fa mijin nan take so kawai.
Inna lillahi.
Ai ko ma wani irin aure ne da suka samu wani mai dalilin aure, sai ya kirkiri wani aure sunansa auren misiyar.
Ya Allah. Inna lillahi.
Wannan mun ji dalili daga cikin abu na biyu. Ya faɗi dalili na biyu. Dalili na ɗaya ya ce yawan mata. Yawan matan da ba su da miji, ko dai sun isa aure ba su samu auren ba, ko kuma mazansu sun sake su, ko mazansu sun mutu, ko wani dalili ne. Ya ce abu na biyu kuma, ya ce rafdu kathirin minan nisa'i li fikrati ta'addudi. Ya ce wadda da yawa mata ba sa son a yi musu kishiya.
To akramakallah.
Shi kuma miji ya buga nan, ya buga nan, mata ana ta hawa sama da ita akan ai kishiya, sai ya ga to ina zai tafi.
Ta ce.
Wanda yake jin tsoron Allah ne zai ƙoƙarin ya ga ina zai samu hanya ta halal da zai maganin wannan matsala din.
Akramakallah.
Wanda kuma ba tsoron Allah ne a gabansa ba, sai a tafi kawai, sai ya je sai inda mai ya ƙare, zai shiga duniya kuma ya je ya samu duk irin matan da yake buƙata akan wannan. Ya faɗi dalili na uku kuma, ya ce abu na uku kuma Hajatu ba'dhin nisa'i ila al-makthi fi baiti ahliha li ri'ayati abawaiha. Yace dalili na uku da ya haifar da auren misyar, ya ce wasu matan suna da buƙatar auren, amma kuma suna da matsalar da ba za su iya barin gidan iyayensu ba.
To. To.
Misali, wasu ko suna tare da babarsu ko suna tare da babansu, ba shi da lafiya ko yana da wata lalurar da dole sai su, in ba su ba babu wanda zai iya zaunawa tare da shi, ko wani dan uwansu maharaminsu da zai zama dole sai sun kasance tare da shi, ba za su iya barin su su tafi gidan aure ba su zauna suna tare, kuma suna buƙatar aure din.
Ya. Eh, eh. Allah. Eh. Eh.
Don haka sai su je su yi auren misyar don ya zama suna da auren ba su faɗa haram ba, kuma menene, kuma gashi suna kula da yan uwan da ya kamata din su kula da shi.
Maziya. To. Haka. Haka. Na'am akramakallah. To malam.
Kaga nan ya faɗi sababba guda uku waɗanda ya ce al'amarin ya koma ta ɓangaren mata ne.
Eh. Eh. Ta ɓangaren mata.
To su kuma ta ɓangaren maza me ya matsalar su da har auren misyar ya afku?
Allah. To malam, ina ganin za mu je hutu, inda dawo sai ku zama kun ambata su ɓangaren maza kenan insha Allah.
To insha Allah. To yayi kyau insha Allah.
To masu kallo, muna fatan kuna bibiye shi wannan shiri, kuma za mu je hutu, da fatan za ku dakace mu.
An ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa, Mala'ika Jibril alaihi salam ya zo min da kayan marmari na safarjal daga aljanna, sai na ci a daren da aka yi Isra'i da ni. Sai Nana Khadija alaihi salam ta samu cikin Nana Fatima alaihi salam. Tun daga wannan lokaci idan na yi marmarin ƙamshin aljanna, nakan shaƙi ƙamshin wuyan ‘yata Fatima alaihi salam.
Kallo, muna ƙara jinjina gare ku, kuma muna fatan kuna jin daɗin shi wannan shiri a cikin wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa mai tara albarka. Saboda haka za mu koma wajen malam kamar yadda ya ɗauko bayani dalla-dalla akan dalilai waɗanda suka sa aka ƙirƙiro da auren misiyar. Akan makalla, bismillah.
To wannan mutumin da yake bayani, abin da nake ta jaddadawa a kai shine fa mu muke cewa waɗannan dalilai da suka sa aka halatta mutu'a ƙaruwa ma suka yi a wannan zamani ɗin, ba wai sun ragu ba ne.
Eh, gaskiya.
Idan muka auna wannan zamani da lokacin manzan Allah da lokacin sahabbai da lokacin tabi'ai da baya shekaru wancan lokacin, za mu ga yau buƙatun da ake da su na ai wancan aure ɗin sun nunku ne.
Na akan. Eh, sallah. Tafiya. Na. Na. Na akan maka.
Fitinar da take a yanzu ta fita wancan lokaci ɗin ninkin ba ma ainihin ba za ka iya ma gwada su ba.
Ƙwarai. Sosai haka ne. Haka yake. Haka ne, haka ne.
Da haka wannan bawan Allah da yake faɗan dalilan da auren misiyari suka sa auren misiyar ya samu shine menene?
Karɓuwa.
Gashi ya jero, ya ce na farko yawan mata, adadin mata yana da yawa. Sannan abu na biyu kuma yake cewa wasu matan suna son su zama suna da wata, su zauna da iyayensu ko wasu maharamansu da za su kula da su.
Iyayensu suna kula da su. Na.
Ya ce sababi na uku kuma, abu na biyu kuma shine cewa ainihin wani ɓangaren maza ɗin ne.
To.
Ya ce thaniyan asbabun tata'allaqu bir rijal.
To.
Can ɓangaren mata ne, nan kuma matsalar ɓangaren maza ne.
To duka zai ambata ki.
Yawwa, ɓangaren maza kuma ya ce raghbatu ba'd ar-rijali fil mut'a.
To.
Ya ce wasu suna kwaɗayin su samu jin daɗi. Nan ba yana nufin wannan mutu'a waccan mutu'a ɗin ba, amma dai ya amfani da kalmar fil mutu'a.
To akan kalma. Na akan.
Wasu halittar wasu ko mata 100 suka aura, Ba sa iya mallakar kawukansu.
Na akan maka. Mhm.
Don haka suna da buƙatar yau su ga suna tare da wannan, gobe suna tare da irin wannan. Ya ce wasu mazan abin da ya janyo, abin da ya sa musu haka kenan, ya zamanto cewa maimakon su je su faɗa to su ringa zuwa gurin mata masu zaman kansu a yi alfasha, to a nemi wata hanya mana.
Na'am. Na'am akram. Na'am.
Sai ga kuma mai dalilin aure ya samo shak mai dalilin aure ko ya samo waccan wannan mafita ɗin.
Akram. Na'am akram. To akramakallah, a nan za mu iya wata tambaya kenan.
Na
Shin tunda su suna cewa an soke ayan mutu'a.
an soke ayan muta, yanzu ayan misiyar ce ta zo, sai aka buɗe kuma babin misiyar.
Yawwa, to kenan yanzu da aka soke ta su sai suka buɗe masa eh. To akramakallah.
Yawa, ai shine maganan ɗin, ai shine maganan da muke kenan, ai maganan da muke kenan.
To na'am. Akramakallah. To.
Yawwa, bayan ya gama wannan ɗin nan na tsallake abubuwa da dama, amma a cikin abu na uku, a cikin abu na gaba da yake faɗa a ɓangaren mazaje, yake cewa abu na biyu ta ɓangaren mazaje, ya ce raghbatu ba'dir rijali, adamu raghbati ba'dir rijali fi tahammulil mazidi min al'a'ba.
Mhm. Eh. Na'am. Su mazaje suna son. Mhm. Na'am akramakallah. To akramakallah.
Wani namijin ko dai yana da mata guda ɗaya, ko kuma wala Allah ma ba shi da auren, amma ana ta fama da rayuwa, ba zai iya yin auren mace irin aure da aka saba ba, ta zauna ya bata mazauni, ya bata ci, ya bata sha, ya bata sutura da duk dai abubuwan da suka rataye a kansa ya yi, ba zai iya yin haka ba.
Na'am akram. To. Mhm. Tahammulin ɗau. Eh.
Ko kuma yana da ƙwaya ɗaya da ƙyar yake kaiwa, kuma gashi yana da buƙatar ƙara wata macen, amma kuma babu sukuni in ya ce zai ƙara, ga matsalolin rayuwa da sauransu da waye, ya zai yi?
Na'am akram. Ya Allah. Eh.
To yawa, to ya zauna.
Za a riƙa tangal-tangal ke.
To ya ce wasu ma wasu lokacin matansu ko sun tsufa ne, shi kuma yana da buƙatar ya ɗan da ya ƙara dai da mai ɗan ƙarfi ƙarfi da jini a jika, hankalinsa ya kwanta da irin waɗannan abubuwa ɗin.
Allah. Ya zama hankalin shi ya ɗan. Na'am.
Ya ce saboda haka sai ya zamanto cewa kuma ga musamman irin ƙasashensu da suke da sadaki da tsananin tsada ta sadaki, tsananin tsadar sadaki da suke fama da ita in aka ce za a yi auren.
Mhm. To. To akram. Inna lillahi. Mhm.
Wato a nan me za mu gane? Ko dai ya yi auren yana son ƙarin wata mace, amma ba zai iya ƙara auren ba, ko kuma a'a shi ba shi da buƙatar ya samu mace a matsayin yanzu matarsa ta kamar waccan da komai sai ya yi mata, amma kuma yana da buƙatar wata macen.
Akram. Na'am akram. Eh, na'am akram. Mhm. Ya Allah.
Kaga ko dai ya tafi ya je ya yi alfasha, ko kuma ya samu wata hanya da zai yi ta hanyar addini.
Inna. Eh. Inna.
Don haka ko kuma ya zamanto cewa bai ma yi auren kwata-kwata ba, ba shi da yadda zai yi aure ɗin, ga tsananin tsadar sadaki, ga shi ba yadda zai, ko kuma ma karatu yake yi, yana cikin karatu, ya tafi karatu, ga shi ga 'yan mata a koda yaushe, ga mata a ko'ina, in bai ko yau ko dai ya yi karatu ɗin, ko dai ya je ya biya buƙatarsa ta hanyar da bata halatta ba, ko kuma ya san yadda zai ya samu hanyar shari'a, ko kuma ita macen ta tafi karatu take ne, ko kuma a ma'aikaci ne an ɗauke shi an kai shi wani waje, ko kuma a'a mutum ne yana halin tafiya kullum ana neman abinci, a'a mutum direba ne a faɗi nan a tashi nan, idan ba an rabu da iyali, ko kuma a'a ana tare da iyalin ma amma dai ana da buƙatar a kan samu canji.
Mhm. Sha. Eh. Ana darasi ba a fahimta. Na'am. Mhm. Ya Allah. Mhm.
Amma aka ce za a yi yau, yana faɗan duk waɗannan dalilai ne.
Duk wanga dalilai ne.
In aka ce za a zauna kuma menene? In aka ce za a zauna ba a yi ba da matsala, in aka ce za a ƙaro auren da matsala.
Eh, abin. Mhm.
Don haka sai mai siyari ya sawo kai, sai ya zamanto mai dalilin aure ya samar musu da mafita.
To. Na'am. Mhm.
Da kuma kamar yadda mafaɗa wannan ta aiki na haɗe da na biyu da na uku ne, wataƙila aiki ne, mutum yana yawan yana da aiki.
To.
Ya kawo misali ya ce wani lokacin kuma mace ce, akwai wani labari da ya kawo a nan, ya ce akwai matar da ita an mutu, an ba sun rabu, mijinta ya mutu, ya ban mata 'ya'ya guda uku.
Mhm. Na'am.
Da ya ban mata 'ya'ya guda uku, ita kuma tana aiki, aiki take, a aiki take, tana aikin gwamnati.
To. Na hukuma. Na'am.
Yanzu ta kula da 'ya'yanta guda uku, ta tafi ta je ta yi aiki.
Na'am. Na'am.
Ta ce wannan abin, sannan kuma tana buƙatar aure, ita ba za ta iya in ta koma ta je ta auri wani, ya za ta yi da 'ya'yan nan nata?
Eh. Ya Allah.
Ko dai ta kula da 'ya'yanta ta ci gaba da aikinta, ko kuma ta bar wannan aikin ta ba ta san ina za ta sa 'ya'yanta ba, ta auri wani.
Eh. Ta zamana. Mhm.
Don haka ya ce da aka saman mata misiyar shikenan, ta ce ita yanzu hankalinta a kwance yake.
Eh. Faɗuwa ta zo daidai da zama.
Duk sanda ta buƙata, tana da buƙata, to shikenan ta je aikinta, ta kula da 'ya'yanta, tana zaune a gidanta, kuma bata je ta faɗa ta yi zina ba.
Allah.
Wani abu yana faɗan fa dalilan da misiyar ya sa misiyar ya samu ne. Aha. Shi yake kawo wannan misalin. Sannan yake cewa wani lokacin kuma su mutane su akwai matsalar kuma mutane al'umma. Ya ce abu na uku kenan, Gala'ul muhuri wartifa'u takalifiz zawaji, tsadar sadaki da kuma wato abubuwan tsarabe-tsaraben aure ɗin nan yadda suke da yawa, a ce sai ka yi lefe, a ce sai ka yi kuɗin kaza, abubuwa ba gaira ba dalili ake ta wannan da yawa sukan kasa aure.
Mutanen gari kenan. Kawo kaza, kawo kaza.
Ce wannan dalilin sai ya sa menene, sai ya sanya mutane suka koma suna yin auren misiyar. To idan muka tsaya akan wannan magana ɗin, yake cewa akwai abu na ƙarshe kenan.
Akramakallah.
Wani lokacin kuma mutum zai aure, ko dai an kwan biyu ana tare da matar, wataƙila yaya sun taso, daga ya ce zai aure su masa taron dangi, babanku kawai son kansa yake.
Akramakallah.
Yanzu ana zaune ana tare zaman lafiya, kawai ya ce zai je ya auro wata, yanzu matar gidan sai ce yanzu baya son ta, yanzu ya tsane ta, yanzu kaza, yanzu kaza.
Na akramakallah. Inna lillahi. A mai jalsa.
Ya ce wannan kaga za a haɗa masa kwamiti a cikin gida kenan, sai daga baya a dole dai sai an tirsasa shi. Ya ce wannan ya sanya mutane kaga ko dai su tafi su je su nemi mata a yi alfasha, ko kuma idan da tsoron Allah a nemi wata hanya da za a magance wannan matsala don a zauna lafiya a gida, a kuma samu can ma an samu zaman lafiya. To wannan Yawwa.
Shi wannan bawan Allah cikin ijtihadi ne.
Wannan don haka mai dalilin aure sai ya ƙirƙiro auren misiyar.
Na.
To yanzu mun ji wannan aure biɗa ne, domin babu shi a Ƙur'ani, alba inda aya ko ruwaya ta nuna mana wani aure sunansa auren misiyar.
Na akramakallah.
Kuma shi aure na mutu'a ɗin da aka ce da muka ya zamanto cewa akwai ruwayoyi ingantattu a littattafan da mutane suke ganin su ingantattu, suka ce halal, wasu suka ce haram. Aya ta ce halal, muka ce a haɗa aya da ruwayar da ta ce halal, za mu ga sun yi daidai, a jefar da wacce ta saba da Ƙur'ani. Aka zo aka yi hujumi, ake sai rawafi za wannan auren haramun kaza kaza, sai aka ƙirƙiri wani aure sunansa auren misiyar. Yanzu ku malamai na Wahabiya, me fatawakku akan wannan aure na misiyar?
To aka.
Tambayan mu kenan ko?
Eh, ƙwarai.
Da wannan aure ya fasa faru, tunda fararren aure ne wanda babu shi a cikin addinin Musulunci, babu shi a zamanin as-salafu salihu na farko, babu shi a Qur'ani, babu shi a sunnar manzon Allah, babu shi a wajen sahabbai, babu shi a wajen tabi'ai.
Kuma an shiga da
As-salafu salihu din gaba ɗaya ba su san wani abu sunansa jawazul misyari ba.
Na akramakallah.
Yanzu ku malamai musamman na Wahabiya, a gurinku wannan biɗa da ta faru, menene hukuncinta? Shin za ku ba da fatawa ku ce ya ta haramta a ko in haka ne gwanda a koma ga mutu'ar da take da tushe a cikin addini, har da akal ku ringa cewa an yi saɓani a kai?
Duk a huta ko.
Duk a huta shikenan, ba mu da buƙatar zawajul misyari, tunda Akwai ayar mutu'a, akwai ruwayoyin mutu'a, duk dalilan nan da aka faɗa auren mutu'a ya warware wannan matsala din.
haka yake. Ƙwarai haka.
Haka ne ko ba haka ba?
Shi ya samu Allah ya ba da sauƙin.
Shi isa Ibn Abbas yake cewa ina ai auren mutu'a rahama ce. Da mutane sun fahimci wannan rahama din, da babu wani wanda zai zina.
Ƙwarai, duk a huta.
Da shi kenan babu matsala. Amma yanzu bari mu ji wannan unwani din a cikin shafi na 112 a wannan littafin, shafi na 112 a dai shi wannan littafi da muke ta nunnunawa.
Akramakallah.
Wannan littafin, na ce littafan da dama, amma mu tsaya akan wannan ne saboda kada mu faɗaɗa maganar da yawa. Ana iya nuna mana wannan littafi ɗin. A wannan littafi ɗin a shafi na 112, gashi a nan yake faɗa. Tun a farko za ka ji cewa ai abin nan an musuluntar da shi, domin da farko da ya ce alfasulun rabi'u almabhathul awwalu ara'ul ulama'i fi zawajil misyar.
Na'am akramakallah.
Ya ce ra'ayoyin malamai akan wannan aure na misiyar da ya Wannan aure na misiyar da ya faɗi wannan aure na misiyar, yake cewa ra'ayin malamai Akan wannan aure na misiyar.
Na'am akramakallah. Tun da farko.
A tashin farko me ya ce? Yace ikhtalafa ulama'u fi hukmi hadha an-naw'i min az-zawaji.
Ya ce wai malamai sun yi saɓani.
Na'am, malaman
Shi ne ko yanzu mu bar shi a matsayin malamai. Mu fa abin da muka ringa kira kenan. Maimakon kai tsaye ku zo ku ce wa mutane mutu'a haram, yan shi'a suna mutu'a, a'a, ku ce an yi saɓani akan auren mutu'a. Sai ku ce a mazhabar ku ba halatta ba, amma a wata mazhabar ta musulmi sun yadda da wannan, su halalin ne a wajen su, kamar sauran hukunce-hukunce na addini. Mu abin da muke faɗa kenan, har da akal shi ma ku ce auren mutu'a malamai na musulunci sun yi saɓani, wasu musulman sun tafi akan halaccinsa har yanzu, wasu musulman sun tafi akan haramcinsa. Ba ku zo ku ce ba ta'atan an haramta ba, alhali a cikin littattafan da kuka yadda da su akwai ruwayoyin da suka ce har abada yana nan auren nan na halal. Amma ita wannan sabuwar bid'a din, ai ya kamata mu ce mu ji an ce ana cewa mai hukuncin auren mutu'a, sai mu ji manyan malamai na wahabiyawa sun ce menene? Kai, ku saurara, iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathin dalala wa kulla dalalatin fin nar.
Haka ya kamata.
Haka ya wajaba su faɗa a bisa ka'idar su. Mu ba ka'idar mu bace wannan. Ko kuma a nan ɗayan biyu ne, ko dai ku ce a'a, ita wannan bid'a ɗin mai kyau ce, ku yi mata mazauni a addini, sai mu ce to ku daina hujumi akan al'ummar musulmi. Ko me suka yi ku ce biɗa ne, ko me suka yi ku ce annabi bai ba, ko me suka yi ku ce sahabbai ba su ba, ko me suka yi ku ce salafus salih ba su ba. Ko dai ku tafi a haka ku bari kenan ku ƙyale al'ummar musulmi su ayyukan su sun ga kyansa, ko kuma ku dawo din ku ce menene wannan auren gaba ɗayansa biɗa ce, amma ba haka suka faɗa ba.
Ko a koma ga mata'abba.
Ko a ku ce biɗa ce, a koma ga abin da yake da tushe a cikin addini, domin mutu'a tana da tushe a addini.
Haka ya kamata.
To amma ba su yi haka ba. Sai yake cewa ikhtalafa ulama'u fi hukmi hadha an-naw' min az-zawaj, wa yumkinu al-qawlu annahum dhahabu fi hadha ila thalathati aqwal. Ya ce malamai sun yi saɓani. Wani irin malamai? Na wahabiyawa ne na waye? Mu yanzu mu ƙyale shi, mun ji malamai, a bashi a malamai sun yi saɓani.
To babu da.
Amma za mu ji su wani malaman ne. Sai yake cewa tana iya, za mu iya cewa dai ra'ayoyin malamai akan wannan aure din su ya kasu kaso uku.
Tun daga ta'arifi.
Tun daga abin na farko, al'awwalu, ra'ayi na farko, alqawlu bil ibahati aw al ibahati ma'al karaha. Ya ce akwai ra'ayi na farko da ya suka ce ai wannan aure ya halatta ko dai mutlaqan ko kuma mubahun makruh, ko kuma ya zama na halalun makruh.
Na akramakallah.
Wato ya ce faɗi na farko su ne wanda suka ce ya halatta. Wasu suka ce a kai tsaye ya halatta ba wani karahiya. Ina suka samu ya halatta ba wasu karahiya, su suka sani.
Da wannan nasi kenan.
Wannan su suka sani. Ko kuma a'a ku ce a'a, wasu suka ce a'a ya halatta amma makaruh ne. Mun sani cewa makaruh bayan ana nufin haramun ba, ma'ana in kai shi ba komai amma da zaka bari yafi. Amma in kai ba ka da mani zunubin komai, ba wanda ya isa ya zo tume ka ya ce ka aikata alfasha ko ka aikata wani abu da bai dace ba. Shine abin da ake nufi makaruh, amma ala ayi halin halal ne, ya halatta. Su aye suka faɗi na biyu ya ce alƙaulu bi adamil ibaha. Wasu suka ce ai bai halatta ba kawai, kwata bai halatta ba. Alƙaulu thalithu, faɗi ra'ayi na uku, ko kuma ra'ayu thalithu ya ce alƙaulu bitawaqqufi, waɗanda suka tsaya su ba su ce ya halatta ba kuma ba su ce ya haramta ba. Suka yi tawakkuf, suka kasa fitan masa da hukunci. Wato abin yana da ƙarfi. In aka ce halal ne, to me yasa kuka haramta mutu'a? In kuma aka ce haramun ne, kuma ai akwai buƙatan nan fa, matsalan nan fa ta addabi al'umma. Waccan matsalolin da aka faɗa ya za a warware wa al'umma? Sai suka tsaya suka yi tawakkuf. Amma mu tambaya, su ai suka ce wannan aure din ya halatta, za mu ga ala ra'asim shine jimajiman malaman wahabiyawa waɗanda a gwamnatin Saudiya su ne masu fatawa.
To masu faɗa aiki.
Masu fatawa.
Na akarmukallah.
Na farko yake cewa min alladhina qalu bil ibaha. Daga cikin waɗanda suka ce auren nan halal ne, bari ku ji, yace fadilatu shaykhi Abdul Aziz ibn Baz. Wato wannan katon babban malamin nan shine wane ne? Ibn Baz.
To
Wanda duk wanda ya san wahabiyancin an ce Ibn Baz, Ana ganin sa menene?
Babban malami.
Shine kaman daga kai kaman autar malamai ko? Ala ayi halin Jigo ne daga cikin malamai na wahabiyanci na wannan zamani.
Jigo ne dai.
Yake cewa fahina su'ila an zawajil misyari wallazi fihi yatazawwaju ar-rajulu bithaniyati aw ar-rabi'ati wa tabqa al-mar'atu 'inda walidayha wa yadhhabu ilayha zawjuha fi awqatin mukhtalifa takhda'u li dhurufin كلها تخضع لظروف كل منهما. أجاب: لا حرج في ذلك إذا استوفى العقد الشروط المعتبرة شرعا. وهي وجود الولي ورضا الزوجين وحضور شاهدين عدلين على إجراء العقد وسلامة الزوجين من الموانع. لعموم قول النبي صلى الله عليه وسلم: أحق ما أوفيتم من الشروط أن توفوا به ما استحللتم به الفروج، وقوله: المسلمون عند شروطهم، فإن اتفق الرجل زوجان على أن المرأة تبقى عند أهلها أو على أن القسم يكون لها نهارا لا ليلا أو في أيام معينة أو ليالي معينة فلا بأس بذلك بشرط إعلان النكاح وعدم إخفائه.
To akram.
Yanzu ya zama sunna.
Na'am. Masha Allah.
Sun da fadilatu Sheikh Ibn Baz ya ba da wannan fatawa, yanzu wannan auren ya zama menene? Ya zama sunna. Menene ra'ayinka? Yake cewa wannan aure din la haraja fi zalika, babu laifi idan auren nan ya cika sharaɗin aure, shine a samu wali, a samu yaddan ma'aurata, a sami yaddan ma'aurata, a samu shaidu adalai, a samu kuma a yi siga ta aure, a yi aure din ne zaman auren nan babu wani abin da zai hana a yi auren, ma'ana ba muharramarsa ba ce ko irin waɗannan da ba su halatta ya aura ba. Saboda me ce? Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mafi ficin ko kuma abin da ya fi cancanta, sharaɗin da ya fi cancanta ku cika shine sharaɗin da kuka halatta farji da shi. Yanzu anan an yi istinbadi, yanzu an ciro hukuncin auren misyar daga cikin wannan, da kuma cewa almuslimuna inda shurutihim. Ya laitakum kun faɗi wannan ga da suke auren mutuwa su ma.
Da
aka tambaye da an huta shi ma. Da a ce kun mu fa yanzu ba muna son mu ce wannan abun kun yi daidai ba ku yi daidai ba, amma muna son mu ce ya za a yi abin da ba shi da tushe a addini kun ce biɗa ne. Duk irin kyan da abu al'ummar musulmi, abin da al'ummar musulmi suke aikata, duk kyansa sai ku turje ku ce biɗa ne. Me dalilin ku? Ku ce Allah bai faɗa ba, babu shi a sunna annabi, ku ce annabi bai ba, ku ce sahabbai ba su ba. Wannan zawajil misyar ɗin da wani mai dalilin aure ya ƙirƙira, yanzu kai tsaye ya zama musulunci yanzu shikenan.
Ga hadisai na sun hau kai.
Ga hadisai na an tokare shi da su. An kai magana sai a ce ai gashi daga nan aka ana ina aka ce ai auren misyari, ku gaya mana.
Kamata a samu asalin Ruwaya.
ko ba haka bane? Yawwa, a samu abin nan.
Sannan sai a kawo wannan hadisai da
Yawwa, wannan wannan na Ibnu Baz kenan. Suna da yawa waɗanda ya faɗa. Yake ce a ciki ɗin nan, a magana ta gaba za mu ji daga cikin waɗanda suka ce auren misyari ɗin nan halal ne. Ya ce wa min alladhina qalu bil ibahati fadilatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullahi Alu Sheikh mufti am al-mamlakati al-arabiyyah as-saudiyya. Mai fatawa na gaba ɗaya shine mafuti a gaba ɗaya a Saudiya a lokacin nasa kenan, shine menene? Shine mai bada fatawa a Saudiya. Kuma shine wa ra'isu hay'ati kibaril ulama wa ra'isi idarati al-buhuth al-ilmiyya wa da'wati wal irshadi. Wannan matsayin wannan shi Abdul Aziz Alu Sheikh ɗinnan, Alu Sheikh ɗinnan matsayinsa shine babban mufti mai fatawa a Saudiya gaba ɗaya, kuma shine shugaban kwamitin malamai, shine shugaban ma'aikatar bincike na ilimi da kuma da'awa da shiryawa. Me amsa? Haithu ajaba samahatuhu indama su'ila an hukumi zawajil misyari. Da aka tambaye shi a hukuncin auren misyari, me yake cewa? Yace inna hadha zawaja ja'izun.
Wannan aure na misyar ya ce ya halatta idza tawaffarat fihi al-arkanu wa shurut wal i'lan al-wadih. Idan sharuɗan aure suka cika a kansa, sharuɗa da kuma da rukunai suka cika a kansa, da sharuɗa da kuma a sanar da shi sanarwa wadiha wacce kowa zai fahimce sa. A gurinsa menene? Zawajul misyar ya halatta. Da ɓangaren Shi'a ne menene, ko wasu wanda ba ɓangaren Wahabiya ba, biɗa biɗa biɗa, abinda za su yi kira kenan biɗa. Amma da yake yanzu nasu ne, yanzu ya halatta zawajul misyar, zawajul misyar a gurinsu yanzu ya halatta.
Ya Allah. Da wani dalili kenan ma?
Ha, shine saboda su yanzu su ya cancanta su halatta ko su haramta.
Ja'izun.
Yake cewa kai ومن الذين قالوا بإباحته أيضا فضيلة الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن الجبرين عضو الإفتاء والدعوة والإرشاد بالمملكة العربية السعودية. شيما memba ne a wancan menene, wato kwamitin malamai ɗin nan wanda suke fatawa da irshadi. Wato shi wancan Alu Sheikh shugaban kwamitin ne, shi kuma wannan mamba ne na cikin Kwamiti din.
To kwamitin.
Shi ma menene ya ce wannan aure ya halatta. Kai ba shi kaɗai ba, wa min alladhina qalu bi ibahati fadilatu Sheikh Yusuf Muhammadun al-Mutlaq.
Na akramakallah.
Wannan kenan mai littafin Wanda ya wannan kan wannan abin nan din yake ta udwul ifta'i wadda shi ma memba ne na wancan Wato kana iya cewa jima-jiman hai'a ta kwamiti na manyan malaman Saudiya waɗanda suke ba da fatawa, in sun ba da fatawa tamkar Allah ya saukar da aya ko Annabi ya faɗi riwaya.
To aka. Na kwamiti ɗin.
Waɗannan mutanen su ne duk suka ce wannan aure ya halatta.
Akrama. Mallam, gashi lokaci na hararan, ban san ba, saura minti kusan 4 yanzu. Ban san akwai kulasa wasu abubuwa da kuke so.
A ciki ba kulasa zan yi ba.
Yawwa.
In ina ta faɗa manya-manyan malamai ne na Saudiya waɗanda suka ce wannan aure ya faɗa.
Abin da yawa.
Salihul Khudairi alqadi bil mahkamatil kubra, alƙali ne a babban kotu ta Saudiya, kotun ƙoli kenan ta Saudiya, alƙali ne na kotun ƙoli ta Saudiya.
Gwamnati dai ta yarda da
Gwamnati dai shi kenan wannan aure yanzu ya zama nan, ya zama menene, wannan aure ya zama halal, ya zama ja'iz, ya halatta a wajensu.
Akramakallah.
To a taƙaice, tun da lokaci ya ƙure mana, ba mu gama wannan bayanin ba, amma natijar abin da muke so mu ce, abin da ya shafi auren mutu'a a shi wannan littafi ɗin, ya kamata in ya zo magana kan auren mutu'a ya ce menene?
Na akramakallah.
Ya ce ikhtalafa ulama'u, ya ce malamai sun yi saɓani.
Ya ba da irin
Amma ina, ba haka ya faɗa ba, ba haka ya faɗa ba.
Na
Da ya zo magana akan auren mutu'a a cikin wannan littafi a shafi na 95, a shafi na 95 a littafin gashi nan, mutu'ar da take da tushe a addini. Mu ba mu hana ku fa, abinda muke so mu ce, ba mu hana su su je su yi istinbadin su ba, ba mu hana su su je su ɗauko wani abu su makala shi da addini, mu ba mu hana su ba, amma kada ya zama sun dira kan wasu.
To
Amma abin da yake faɗa a cikin wannan littafi ɗin, babu kunya ba tsoron Allah, abin da yake faɗa yake cewa hukumu nikahil mut'a, sai ce ajma al fuqaha ala tahrimil mut'ati wa lam yukhalif fi dhalika illa ar-rawafid wa tahrimul nikahil mut'ati thabitun bil kitabi was sunnati wal ijma'i wal ma'quli.
Inna lillahi.
Wai haramta mutu'a yake cewa ai fuqaha sun yi ijma'i. A ina fuqaha suka yi ijma'i a auren mutu'a? A ina a littafi Qur'ani ya halatta auren mutu'a? Babu inda Alqur'ani ya haramta mutu'a. A ina sunnan manzon Allah ruwayoyi aka kawo waccan ta yi karo da waccan? A ina aka sami ijma'i? Sahabbai ba ijma'i a tsakanin su. Sai ce wa illar rawafid, saboda auren mutu'a wanda suka tabbat suka ce wannan aure yana nan ba Shi'a ba ne kawai, akwai da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai kamar yadda muka faɗa, mutanen ma Maka da Yaman da wane ne a wannan lokaci din duk sun ɗoru akan cewa wannan, wato mutane ne da dama al'umma suka tafi akan wannan halacci. Amma wannan da yake wayanan yana kafa dalilai kuma na haramcin auren mutu'a, ai kafin nan yanzu sai ya kawo dalili na me ya haifar da sai ya faɗa, ya ce auren misiyar biɗa ne, abu ne ya faru ga wani mai dalilin aure ya kirkire shi. Yanzu su fadilatu Sheikh Ibn Baz, Alu Sheikh, waye waye, yanzu sun halatta shi, yanzu ya zama kenan malamai sun yi saɓani. Amma auren mutu'a ya ce ajma'al Fuqaha sun yi ijma'i. Wani fuqaha da aina?
Ka inna lillahi, lalle wannan.
To shine irin abin da muke faɗa kullum. Ba mu hana ku yi istinbadi ba, amma menene, ba kuma yana nuna ku kaɗai kuke da iko ba.
Na akar makalla. A riƙa sa hankali.
Ba ku kaɗai ne Allah ya ce ya ba ku izinin ku halatta ko ku haramta ba. Idan har kuna da ikon ku halatta abin da yake biɗa ne ba shi da tushe a Ƙur'ani ko hadisin Annabi ko a gurin as-salafus salih, to ya wanda yake da dalili, yake da abin da yake da tushe a addini, shi kuma za ka zo ka yi masa rubdugu, an haramta, an waye, ka ce wai hankali ma gashi a hankalce dalilin da kuka faɗa akan auren misyar, cewa abin da ya haifar da shi, muka ce waɗannan suna daga cikin sabubban da suka sa aka halatta mutu'a, kuma har yanzu suna nan. Ya ka sai a ce a koma ga mutu'a ɗin da take da tushe a addini, ba a ƙirƙiri wani abu na misyar ba.
Haka yake. To malam, muna godiya. Allah sassaka da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya ƙara ba da kariya. Insha Allah za mu tafi hutu. To masu kallo, muna fatan kuna bibiye shi wannan shiri kamar yadda aka saba. Za mu tafi hutu, kuma in mun dawo za a buɗe layi insha Allah. Gudunmuwar da kuka saba ba da, muna jiran ku.
An ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa, Mala'ika Jibril alaihi salam ya zo min da kayan marmari na safarjal daga aljanna, sai na ci a daren da aka yi Isra'i da ni. Sai Nana Khadija alaihi salam ta samu cikin Nana Fatima alaihi salam. Tun daga wannan lokaci, idan na yi marmarin ƙamshin aljanna, nakan shaƙi ƙamshin wuyan ‘'yata Fatima alaihi salam.